Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Amurka da kuma ƙasar Faransa. Wani gagarumin asiri ya tono a halin yanzu, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu a waɗannan ƙasashe dangane da batun sakin Bazoum da aka bayyana za a yi, wato kuma hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana, labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Amurka da kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa a yanzu haka suna jin labaran cewa za a saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, wanda mutane da yawa sun san dalilin sakin nasa, wasu kuma da yawa a yanzu haka bai san dalilin sakin nasa ba, kawai dai sun ji labari a dangane da batun cewa ana yunƙurin sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar. Babu shakka a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa ƙasar Faransa da ƙasar Amurka a halin yanzu ba sa son ci gaban ƙasar Nijar, sakamakon yadda wasu al'amura da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Faransa. Wanda idan ba za ka manta ba, tun kafin a yi juyin mulki, ƙasar Nijar da ƙasar Faransa suna haɗe. Bayan juyin mulkin da aka yi ne shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya fuskanci cewa ƙasar Faransa tana yi wa ƙasar Nijar zagon ƙasa. Hakan ne ya sa ya raba gari da ƙasar Faransa, wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa zai tabbatar da cewa a yanzu haka babu wata kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar ta Nijar. To tabbas a halin yanzu, mai sauraro, waɗannan dai labarai suna da kyau ka tsaya ka saurara, domin ka ji yadda waɗannan al'amura suka kasance a halin yanzu. Ga cikakkun labaran, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ku saurara.
Ke nema a kama hari. Mu ake nema a kama hari. Haɗin gwiwar ƙasashen Turai. Jama'a, idan kuna tuni, Muhammad Ataka kowane lokaci ya magana sai iya ce muku muna yaƙi da ƙasa 27. Wannan magana ta tabbata yau da kwana 2 da suka wuce, kun gani dai. Haɗin gwiwar ƙasashen Turai suka huddo sanarwa a majalisar su cewar a yi maza-maza a saki tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Suka ce c'est notre meilleur partenaire, c'est un de nos partenaires. A cikin Turanci ko in aka ce partenaire, wai shi ne mutumin da suke hulɗa da shi a Nijar. Shi ne suke amfani da shi, abin da suka ce ya yi shi ne yake yi. Yanzu Abdurrahman Tchiani ya sabke shi, ya kama shi, ba su da partenaire. Yanzu suna cikin matsala. Mutumin da ya ba su abinci, ya ba su ruwa, ya ba su zumuwa da sukari, wannan mutumin an kama shi, yana gidan kaso har yanzu. Muna nema maza a yi ƙoƙari a sake shi kafin lokacin wa'adin mulkin nasa ya ƙare, wai watan gobe. Jama'a, ku ji fa, mu lura mu gane, mu lura mu gane. Mu ko a yi ƙoƙari a sake shi kamun wa'adin mulkin shi ya ƙare. To, General Mohamed Tumba, homonyme Mohamed guda ba, saboda ba a Mohamed haka banza, na rantsi da Allah. Ya taba faɗi wata rana ya ce, in dai kuka zo ku ce ku ɗauke shi, sai dai ku ɗauki gawar shi. To mu musulmi ne. Bazoum, duk da abin da za a faɗi, ba ɗan ƙasa ba ne, ba Nigerian ba ne, an yi ne, an yi election, ba ɗan Nijar ba ne. Al'ummar Nijar al'umma ce musulmi mai tsoron Allah, mai gafara. Duk da abin da aka faɗi, Bazoum ya yi ma Nijar aiki. A lokacin da ya yi ma aiki, ya yi aiki. Kenan saboda haka Nijar bata walakanta shi ba. Sabilin haka Abdurrahman Tchiani yake riƙe da shi, yana cikin liyafa, yana ci, yana sha, yana da doktor kin shi. Baya kwana da yunwa, baya kwana da kishirwa, baya gidan kaso wancan inda ake, inda adda ko sabro, baya cikin sabro. A'a, a'a, kawai su yanzu a yi ƙoƙari a sake shi. To, wani lokacin idan muka yi tunani muka duba, sun so ai da ƙarfi wata shekara su zo su ɗauke shi. Kuna tunan shekarar da suka zo da wani helicopter, Allah ya sa aka tsaye da haka. To mu ba ma fata mu ga wani abu ya samu Bazoum. Muna buƙatar sa saboda muna riƙe da shi, yana ba mu abubuwa sirri da dama. To su wannan sirrin ne ba su so, suna so a ida da shi, suna so a ida da shi. Yanzu suna so su kama mana hari. Yanzu tsammanin su abin da Amurka ta ma ƙasar Venezuela ko a zo a ɗauki shi ne suke so su yi ma Nijar. Bismillah. Nijar ba haka ba ne. Amma na gode ma ministre des Affaires étrangères Boukary Yaou Sangaré, ya yi kiran wakiliyar haɗin gwiwar ƙasashen Turai, ya ja kunnenta, kuma ya mika mata takarda ta cewar ba mu amince da wannan sanarwar taku ba. To amma wannan bai isa ba, ni a ganina. Jama'a mu lura mu gane, muna cikin haɗin gwiwar ƙasashe guda uku wanda ake cema Confédération des États du Sahel. Ina jira in ji Confédération des États du Sahel sun huto sun yi sanarwa bisa kan ba su goyi bayan ra'ayin wannan sanarwa ta Union Européenne ba bisa kan Niger. Kuma ba kunya ba tsoron Allah. Wakilinsu wanda ke kula da Sahel ya taba ziyara a Mali, Burkina, Niger. Ya zo ya ce muna so ne yanzu mun komo Union Européenne. Za mu kulla hulɗa yadda ya kamata, ba za mu shiga shigun shugula ba, za mu amince mu saurare ku, abin da kuke so shi za mu yi. Haka ya faɗi, na rantsi da Allah, ku koma baya ku ɗauko bidiyo ku gani, haka ya faɗi. To mu da yake wani bi zuciyar mu ga ta kamata da sai da ce muka amince da su, muka amince da shi. Wai har da cewa wai a Nijar yanzu ana nan ana yunwa, an yanke, an kori projet da dama, mutane suna cikin yunwa, projet nan suke taimako. Wace yunwa ke akwai? Wani projet ke taimakon al'umma a Nijar? Dan Allah ku gaya mini. A ana nan Nijar ana kashe kabilu, ƙananan kabilu, ana ɓanna, kashi ƙarya, kulle kulle. To mu muna magana tana zuwa kunnen bayan Allah, al'ummar karkara, ku saurara ku ji. Turawa suna nan suna kwantsama ƙarya bisa wannan mulkin saboda su zo su kama mana hari. Yanzu 'yan Nijar kaf ina sauraron su, ransu ya ɓaci, kowa ya huto ya ba da ra'ayinsa, ana nan ana ta ba da ra'ayi. Muna so ne mu yi ƙoƙari a huto a nuna ma al'ummar duniya mu ba mu yarda da Union Européenne ba. A yi ƙoƙari a rufe.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai, na san cewa ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suka ji waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan ci gaban ƙasar Nijar da kuma yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara tsaurara tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika wasu da yawa suna ta maganganu dangane da batun sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum.
Wanda wasu da yawa suna alfahari da batun sakin nasa, wasu kuma da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa kada a sake shi, domin kuwa a yanzu haka yana cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya, domin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani yana kula da lafiyarsa. Kamar yadda kuka ji an bayyana cewa duk wasu abubuwa na more rayuwa ana bashi. Wanda wasu da yawa suna tunanin cewa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato hamɓararre, wato Bazoum, yana kulle a gidan kaso, kamar yadda wasu da yawa haka suke tunani. To tabbas ba haka ba ne ba, domin a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Bazoum a yanzu haka yana hannun shugaban ƙasar Nijar na yanzu, wato Abdurrahman Tchiani, wanda an gaskata cewa a yanzu haka yana ba shi kula ta musamman, wanda duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Nijar, musamman ma ya je inda yake, to tabbas zai yi alfahari da shugaban ƙasar Nijar, domin a yanzu haka ba wahala ake ba shi ba. Wasu da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan lamari ya kasance dangane da batun sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ta fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan haka. To mai sauraro, ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode.